Rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya albarkace mu da halarta ɗaya daga cikin ɗakunansa a bayan ƙasa, wanda shine mafi alkhairin wuri domin gabatar da wannan babbar ibada, wadda ya kira musulmai gabaki ɗaya na duniya cewa su halarci ire-iren waɗannan wurare a kowane lokaci a irin waɗannan ranakun. Kamar yadda waɗanda suke ta bibiyar hudbobin da ake gabatarwa a masallaci sati 2 da ya wuce, ana ta magana akan Alƙur'ani mai girma, muhimmancinsa da matsayinsa da kasancewarsa haske da jagora da kuma rayuwa irin wadda musulmi yake buƙata ko kuma wadda Allah ke son musulmi rayu a kanta. Duk komai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, wanda ake son kowane musulmi ya zama cewa ya san Alƙur'ani, ya san ma'anan shi, ya kuma yi aiki da shi. Allah ya ba mu ikon yi. Yau abin da khutban za ta tattauna ƙari ne akan ko kuma ci gaba ne akan tattaunawan na Alƙur'ani mai girma. Gargaɗi ne akan cewa musulmi kada ya zama daga cikin mutanen da suke hijira, ma'ana suke ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma, wanda akwai nau'i-nau'i daban-daban da mutum ka iya shiga na ƙaurace ma Alƙur'ani. A wanda musulmi ya tabbatar da cewa bai zama daga cikin mutanen da suka ƙaurace ma Alƙur'ani mai girma ba, ko a kaikaice ko kuma abin nan kai tsaye. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Furqan, ina jin aya ta 30, ya ambaci cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai kuka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala dangane da ƙaurace ma Alƙur'ani da jama'ansa suka yi. Allah ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Wato manzo sallallahu alaihi wasallama ya kai kuka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce lallai mutane na sun riƙi wannan Alƙur'ani mahjuran, abun ƙaurace mawa. Ma'ana sun ƙaurace ma Alƙur'ani, sun ƙi imani da shi. Kamar yadda muka sani, da aka aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan littafi wanda yake ba zancen ma ɗan adam ba ne ba, balle ya zama cewa an tuhumi wannan ɗan adam ɗin da faɗin ƙarya. Kuma ko da zancen ɗan adam ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da shi, tun asali maƙiyansa ma sun masa shaidan cewa shi mai gaskiya ne, bai taɓa faɗin ƙarya ba. Amma duk da haka, lokacin da aka aiko shi, shi kansa aka ce mai ɗan sihiri ne, aka ce mai maƙaryaci ne, sa'an nan aka ce Alƙur'anin shi ma kanshi sihiri ne. Saboda haka ba a yarda da shi ba, sai aka ƙaurace masa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama yake kai ƙara, maimakon jama'a su yi imani da littafin Alƙur'ani a matsayin littafi na shari'a da kuma littafi da ke fitar da su daga dufai zuwa ga haske, sai ya zama cewa saɓanin haka, sai suka riƙe Alƙur'ani abun ƙaurace mawa, kamar yadda ya tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a matsayinka na musulmi wanda yake ka riga ka yi imani da Allah, ka yi imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tabbatar da cewa baka fada cikin mutanen da suka riƙe Alƙur'ani abun ƙaurace mawa ba. Ta yaya kuwa mutum zai kasance ya ƙaurace ma Alƙur'ani? Akwai hanyoyi da yawa. Saɓanin su waɗancan na farko waɗanda yake su ba su ma yarda da shi ba, su ce ba su yarda da ma Alƙur'ani ba, su imani da shi ba. Na biyu suka ce sihiri ne. Na uku suka ce magana ce ta mutum. Kai shi ma kan shi manzo sallallahu alaihi wasallam ma innama yu'allimuhu bashar, wani ne kawai, wani mutum ne yake karantar da shi. Allah ce lisanin ladhi yulhiduna Ilaihi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wancan harshen ko yaren da suke yin ilhadi dangane da shi yare ne na ajamawa, amma wannan Alƙur'ani ya zo a cikin yare bayyanannen yare na Larabci. Saboda haka abin da suke faɗa ba gaskiya ba ne. To yanzu a matsayinmu na musulmi gabaki ɗayan mun yi imani da Alƙur'ani a matsayin littafi na shari'a, a matsayin littafi da ke haskaka mana rayuwarmu ta kowane ɓangare, rayuwa ta ibada, rayuwa ta tattalin arziki ma'ana kasuwanci, rayuwa ta siyasa wanda ya shafi mulki, rayuwa ta gudanar da hatta gidanka da kuma duk wani kiwo da Allah maɗaukin sarki ya saka a ƙarƙashinka. To a matsayinmu duk mun yi imani da haka, amma kuma zai yiwu mutum ya kasance ya bijire ko kuma ya ƙaurace ma Alƙur'ani, wal iyazu billah. Kaga akwai babbar matsala. Ta yaya? Ta ɓangarori kamar haka. Na farko, nisantar koyon karatun shi. Nisantar me? Koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Mun san yadda muke da ƙoƙari da fafutuka wajen neman naira, da kullum mutum ya tabbatar da cewa wani abu ya shigo sabo. To da a ce haka muke fafutuka wajen gyara karatun da muka riga muka yi tun a gida na allo da sanin dokokin da ɗabbaƙa su, to gaskiya da abubuwa ba haka ba. Za ka ga cewa a mutum zai ce a'a ai ya samu na sallah, shikenan yadda ya karatun nan na gida, shikenan idan ya buɗe baki haka zai dinga shi raga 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 raga, haka kawai zai dinga yi shi. Bai taɓa tunanin cewa ya kamata a ce ya gyara wannan karatun nasa ba. Bai taɓa tunanin ya kamata a ce daga inda ya tsaya ɗin nan yana ci gaba a hankali a hankali har ya zama cewa duk inda ya buɗe a cikin Alƙur'ani zai iya karanta shi ba tare da kuskure ba. Bai taɓa tunanin cewa ya kamata kuma ya ɗan fara haddacewa ba. Yana nan yana yi aya ɗaya, aya biyu, aya kullum yana ci gaba. Yadda yake da buƙatan ganin cewa ya ci gaba wajen samun abun duniya, da a ce haka muke dangane da Alƙur'ani mai girma, to da ba abun ba haka ba. Za ka iske cewa mutum musulmi ne, tun karatun da ya shekarun yana yaro, shekara 30 ko 40 ko 50 da ta wuce, bai taɓa tunanin cewa ya gyara karatun nan ko kuma ya ci gaba ba. Wannan akwai jin tsoron cewa mutum ka iya fadawa daga cikin waɗanda suka riƙe Alƙur'ani a matsayin abin bijirewa, duk da yake a bakinsa bai faɗa ba. Amma da a ce mutum ya ɗauki Alƙur'ani da muhimmanci kamar yadda muka ɗauki neman kuɗi da muhimmanci, to kullum da a ce mutum sai ya yanda ya ƙara ma kansa ilimi ta hanyar zuwa wajen malami ya karantar da shi, ya ƙara mashi ilimi a bisa abin da ya riga ya sani na Alƙur'ani mai girma. Banda haka, nisantar koyansa. A ce mutum yana musulmi amma ba zai iya ɗaukan Alƙur'ani ya karanta ba, gaskiya akwai babbar matsala a cikin wannan. Babbar matsala kuwa, yaya ma rayuwanka za ta kasance, ya zuciyanka da tunaninka? Alƙur'ani nan shi zai ma maganin cewa kada shaiɗan ya maida ma zuciyanka ta zama kamar bola. Duk wani yaye-yaye da ya kwaso sai ya jibga a cikin zuciyanka. Saboda haka kullum kana nan kana tunani mummuna dangane da wani, kana tunani mummuna dangane da wani, saboda shaiɗan ya riga ya yi gida, ya maida abin nan ɗinka a zuciyanka kaman bola. Duk wanda ta da ya kwaso sai ya jibga. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baitil kharib. Wanda duk ya zama cewa a kwakwalwarsa babu wani abu na Alqur'ani, to kamar juji ne, kamar bola ne. Gidan da aka gina shekara 20 an bar shi a tsaye, kamar yadda za ku gani ga sunan da yawa a cikin Abuja. Kango ga yanan tsaye shekara da shekaru, idan ka leƙa wannan kango abin da za ka gani sai irin suka dangaru, sai kila idan an samu wani wanda yake kwakwalwar shi ta taɓu, nan zai koma ya zama gidan shi, sai aljanu, sai haka. To yadda kaga cewa wannan kwashe-kwashen sun taru a wannan gidan, to haka shaidan ke taro kwashe-kwashe ya jibga a cikin zuciyar mutumin da bai da alaka mai kyau tsakanin shi da Alkur'ani mai girma. Kaga sakamakon me? Sakamakon hijira ko kaurace mu Alkur'ani, ko da bai ce ya kaurace ba, amma aikin shi kamar yana nuna haka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa gwargwadon abin da Allah ya sa muka sani na Alkur'ani, kullum muna neman mu ƙara ci gaba. Abu kaza da mu sani ba in san shi, hukunci kaza na karatun Alkur'ani ban san shi ba in san shi, haka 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 dai mutum ya ta ci gaba a matsayinsa na mai koyo har illa masha Allah.
Sannan akwai nau'i na biyu wanda yake zai iya shiga daga cikin bijire mu Alƙur'ani. Bayan rashin koyansa, akwai kuma rashin aiki da shi, rashin yin aiki da shi. Shi ma bijire mu Alƙur'ani mai girma ne, wanda yake wannan shi ma wani babban hatsari ne wanda yake gaskiya al'umma dukkanmu muna ciki, al'umma ga baki ɗaya, sa'an nan ɗaiɗaikun mutane kowa akwai irin matakin shi na bijire mu aiki da Alƙur'ani. Tun farko mutum ma ya tsaya ya ga mu'amalansa a gidansa tukunna. Yaya kake jagorancin iyalanka? Wani hukunci kake yi idan an samu matsala tsakanin uwar gidanka da amaryarka? Ko kuma idan aka samu matsala tsakanin 'ya'yan uwar gida da 'ya'yan amarya? Dan girman Allah kana tsayawa kai hukunci na tsakani da Allah na adalci, ba tare da karkata ga wadda ita ce ka fi so ba, ko kuma wadda ta rinjaya ba. In dai har kana yin adalci ba tare da duba wannan wace bace ba, a'a, wace ce mai gaskiya ka bata gaskiya, wace ce mara gaskiya ka bata rashin gaskiya, to kayi hukunci da Alƙur'ani mai girma, kayi aiki da shi a wannan matakin. In kuwa saboda wance ce ta yi abu kaza, saboda haka nan kawai ka share ba za ka ce komai ba, ko kuma saboda ɗan wance ne ya zalunci ɗan wance ba za ka ce komai ba, to nan ma ka bijire mai yin aiki da Alƙur'ani mai girma a wannan matakin. Saboda haka idan kai kiyasi da wannan a matakinka na ofis, a matakinka na kasuwa, a matakinka na mu'amala da makwabci, a matakinka na biyayya ga iyaye, a matakinka na komai, ka ga wa yaya mu'amalanka ko kuma yaya gwargwadon aikinka da Alƙur'ani mai girma yake. Wannan ne mutum zai yanke ma kansa hukunci, shin yana bijirewa ko kuma yana yin aiki da Alƙur'ani. Kaga a zahirin gaskiya idan kowannenmu ya sanya kanshi a kan sikeli, ya yi ma kansa shari'a ta gaskiya, to wallahi muna da babban aiki. Tunda yau mai gida ne zaka samu an zo an yi rigima a gidansa, yana da mata biyu ko kuma ma kafin ma mata biyun, mata ɗaya yake da shi, amma abin da ya ga dama na hukunci shi yake datsawa, babu wanda ya isa ya ce wani abu, bai ta ta ce komai ba, in kuma ta ce bala'i sai inda Allah maɗaukin sarki ya tsare. Sannan idan ya zama cewa sun zama biyu, galibi za ka ga cewa mazaje sun karkata, karkata bayyananniya, na rashin adalci tsiraren shi, wanda wannan rashin adalci shi kuma zai wuce hatta ga 'ya'yansu. Duka fa 'ya'yanka ne, amma saboda 'ya'yan wance ne, in aka zalunce su ba ruwanka. Amma idan waɗannan 'ya'yan kuma suka zalunci wannan, nan wurin za a ga bala'i iyakar iyawa. Sannan kuma ka ce kana aiki da Alƙur'ani mai girma, sannan ka ce kana bijire, kana baka bijire ma Alƙur'ani ba. Sannan idan aka zo ga harka da ta shafi kasuwancinka, za ka rufe ido ka sanya a maka kaya wanda yake duka sifarsu ɗaya. Misali wannan fanka za a yi ta iri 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 iri, waɗanda suka sani daga ganin ingantaccen sun sani, wanda kuma bai sani ba yadda za a sai da wannan kamar misali 100,000, haka za a sai da mai wanda yake bata kai ingancin wannan ba 100,000, har ana cewa ma an yi mashi ragi. To tsakani da Allah mai irin wannan yana ganin cewa ya bijire ma Alƙur'ani ko kuma ya aiki da Alƙur'ani. Ka ɗauki wannan shine kamar misali, duk wani harka na kasuwanci da mutum yake yi, shin yaya yake yin wannan abu? Akwai aiki da Alƙur'ani cikin harkan ko kuma akwai bijire mashi? Idan ka ɗauki mutum mai aiki a ofis alal misali, shi ma yaya bijirewa ko kuma aiki da Alƙur'ani yake idan ya zo dangane da fayil ɗin mutane? Wannan kana son shi, wannan abin nan ya yake da suna a cikin yaranka ne, ya kake hukunci? Wancan kuma akwai wani ɗan takun saka tsakani, ya kake? Kana ba shi haƙƙinsa kamar yadda zaka ba wannan? Nan ma zaka gane cewa shin ka bijire ma Alƙur'ani ko kuma kana aiki da Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan idan an zo wata kwana wanda yake za a iya yin wani turanci, a saka wasu kuɗaɗe wanda yake daga baya za a dawo da su zuwa ga oga, nan ma sai ka ga cewa in ka zo kwanan nan kana runtse ido ka ce wannan abun ba halas ba ne ba, ba ruwana da shi, ko kuma rufewa kake ga baki ɗaya ka ce Duk ai ta tafiya. In aka zo harkar cuku-cuku tsakanin ɗan kwangila da masu bayarwa, nan ma bayan an yi betin an ce kuɗin kwangilan nan kaza, ana saka naka wanda yake daga baya a so a dawo maka da shi. To nan ma a matsayinka na ma'aikaci za ka san cewa ka bijire ma Alƙur'ani ko kuma ka yi aiki da Alƙur'ani. Saboda haka akwai abin tsoro mai girman gaske idan ga baki ɗayan mu muka ɗora kanmu akan sikeli. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Yaya kake yin aiki da shi? Har hukuncin iyalinka, hukuncin mutanen da ke ƙarƙashinka, hukuncin kasuwancinka, hukuncin siyasarka, hukuncin duk wani abu da ya shafe ka. In ka yi kamar yadda Alƙur'ani ya ce, to ka zama mai aiki da Alƙur'ani, baka shiga cikin waɗanda yake sun bijire ba. Amma in dai za ka yi kwana, to gaba ɗaya mu ta astaghfirullah kuma mu ƙoƙarin mu gyara. Sa'an nan akwai bijirewa wadda ta shafi karantar da shi. Kana da ilimin Alƙur'ani amma mutane suna taɓarna, suna so ma ka karantar da su ɗin, amma ka kiya, nan ma baka taimaka ba, nan ma ka bijire. Saboda haka bijirewa na karanta, na saninsa, bijirewa na sanin ma'anansa, bijirewa na aiki da shi, bijirewa na ƙin karantar da shi, ga sunan dai nau'i, kowane nau'i. Duk wanda ya ɗora kanshi akan sikeli, to sai dai mu ci astaghfirullah wa atubu ilai. Sa'an nan ai ƙoƙarin gyarawa. Allah madaukin sarki ya sa ba ma cikin waɗanda yake suna bijire ma Alƙur'ani mai girma. Inda kuma muka fahimci cewa muna da laifuffuka, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan littafi ya zama hanyar shigan mu aljanna, ya zama hanyar ɗaukakar mu a cikin gidan aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya shiga aljanna, musamman mahaddacin Alƙur'ani, za a ce mai iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya, ka karanta kai sama, ka karanta kai sama kamar yadda ka kasance kana karanta a duniya. Allah ya sanya muna daga cikin waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Alƙur'ani da azumi za su yi ceto ma bawa a ranar tashin alkiyama. Alƙur'ani ya zo ya ce na hana shi barci da daddare saboda karanta ni. Azumi ya ce na hana masa sha'awansa na abinci da iyalinsa saboda me? Saboda azumi da ya. Allah maɗaukin sarki ka ba mu cetonsa. Allah maɗaukin sarki sai ya ba da cetonmu. Allah ya ba da cetonmu gabaki ɗaya ta hanyar azumi da Alƙur'ani da kuma sauran ayyuka na ƙwarai wanda muke ƙoƙarin yi, kuma Allah ya nisanta mu daga ayyuka munana waɗanda za su yi mana sanadiyan taɓewa da shiga wuta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.